Tara. Na za mu tashi Arabiya duka kun yarda? Mala ya ce Arabiya, farilla ta huɗu, qira'atul Fatiha ce, karatun Fatiha. Duk mutumin da aka ce masa farillan sallah, dole zai sa karatun Fatiha a ciki. To a cikin karatun Fatiha akwai wasu sirrance-sirrance da wannan littafi zai zo mana da shi kaman haka. Na ɗaya, yaral Malikiya, mazhabar mu suna ganin cewa ma'al jamhur, tare da taron malamai waɗanda ba na malikiyan ba, wujubu qira'atul Fatiha fi salati, wajibi ne kowace sallah a karanta mata Fatiha. Lima rawahu abadat Ubada bin Samit, hadisi ya zo daga Ubada dan Samit radiyallahu an annan nabiy sallallahu alaihi wasallam qala: la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. To kaga wannan hadisi ne sahihi, hadisi ne ingantacce, amma abin mamaki wa shazzal Hanafiya, mazhabar Hanafiya su ba su ɗauki wannan fatawa ba. Faqalu bi adami wujubiha, suka ce Fatiha ba wajibi bace. Ga hadisi karara, suka ce mustadillina bi qawlihi ta'ala, suka ce ga abin da Allah ya ce, ba sai ajiye hadisi a gefe ba. Qur'ani cewa ya faqra'u ma tayassara min alquran, faqra'u, ku karanta abin da ya sauƙaƙa, bai ce Fatiha ba. Su a wajensu da wannan hadisi da wannan aya sun ci karo. To tunda sun ci karo, aya ta fi ƙarfin hadisi, sai suka ajiye hadisin, sai suka na amfani da mu. Kuma a wajenmu ba haka ba ne, karatun Fatiha wajibi ne. Abinda ake nufi da faƙara ma ta yassara min alquran, to sura kenan, karanta aya ɗaya ko aya biyu ko aya uku ko aya 10 ko 20 ko 50, ma ta yassara laka, abin da ya sauƙaƙa gare ka. Jama'a, mun gane wannan ko? Saboda haka mutumin da ya ɗauki fatawan Hanafiya, to lalle ya ɗauki fatawa fanɗararriya, fatawar da dalilin ta bayi da ƙarfi. Jama'a, mun fahimci wannan? Malai ce wal qira'a takunu bi harkatil lisan. Kaga a littattafan mu na baka kawai mun ce wa qira'atul Fatiha ce, da karatun Fatiha, ba an wuce farilla na ɗaya ba kenan. Sai malam ya ce to akwai fa waɗanda suke sallah ba su da sallah. Mutumin da baya karanta Fatiha da motsa baki, kawai sai haɗa bakin shi haka, Allahu akbar. To me yake yi kenan? Da zuciya wai yake yin karatun. Wannan ba karatu ba ne. Karatun Qur'ani sai an motsa baki, sai ka motsa baki. Saboda haka karanta Fatiha da motsa baki, ba kawai kai dukun ka kalli kudu, ka kalli arewa, ka kalli sama, can an jima zai kai ruku, wannan baka da sallah. Wa in lam yusmi al-qari'u nafsa, ko da baka ji yadda kanka, bakinka dai ya dinga motsawa. Wa qala Shafi'i, Imamu Shafi'i shi cewa mai bi wujubi isma'in nafsi, wajibi ne ka dinga jiyar da kanka alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir, wajibi ne ka dinga jiyar da kunnanka a mazhaba ta Shafi'iyya. Amma Malikiya suka ce inda kana motsawa, bakinka yana ta motsawa, to kana karanta Qur'ani. Jama'a, mun gane wannan ko? Wayar Malikiya wujubul qira'a ala al-imami wal fard. Malikiya suka ce wajibi ne liman yayi karatun Fatiha, mamu ko ba su yi ba ba komai. Wajibi ne mai sallah shi kadai yayi Fatiha, mamu ko bai yi ba ba komai. Mun gane wannan ko? Waye wajaba yayi Fatiha? Liman. Waye wajaba Yayi Fatiha mai sallah shi kadai. Amma mamu fa yahmiluha anhu Imamu, liman yana daukewa mamu karatun Fatiha. Jama'a mun gane wannan ko? Wannan shine fatawar Malikiya, kuma ita muke kai. Karatun Fatiha a wajen mamu to ba wajibi ba ne. Wakila, amma a mazhabar Malikiyan ma ko wasu wanda suka ce bi wujubi halal mamumi aidan fi sirriya, suka ce duk inda liman yake karatu a ɓoye to wajibi ne kowanne mamu ya karanta. Wal awwalu huwa al mashhur, amma na farko shi yafi shahara, na biyu kuma shi yafi kyau. An sa akwai shahara ko akwai kuma kyau. Haka ne? Waye zai bambanta mana shahara da kyau da Hausa?
Na farko shi kowa ya fi sani, da malami da wanda ba malami ba, kuma shi aka saba. Amma abin asalin wanda shari'a ta fi so inda so samu dai a yi shi ya fi lada.
Haka ne. Malam Huzaifa ya ce mana abinda duk muka fi sani shine na farko, cewa liman ya ɗauke mana karatun Fatiha, amma abin da ya fi kyau a karatun bayyane liman ya ɗauke mana, amma na ɓoye kowa lalle ya yi ƙoƙari ya karanta. Jama'a mun gane wannan ko? Wa muqtada fardiyatul Fatiha fi salah, abinda yake hukunta mana wajibcin Fatiha a sallah, wujubu ta'alluma. Tunda an ce farilla ce, to ya zama wajibi mutum ya koya. Jama'a mu koyi Fatiha, mu sa 'ya'yanmu a gaba da suka iya karatun Qur'ani su koya mana Fatiha. Jama'a, aya 7 ce, ita ce babar Alqur'ani. Walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal Qur'an al-azim. Allah ya ce walaqad, wallahi haƙiƙa tabbas, atainaka mun baka sab'an, ayoyi guda 7, su ne Fatiha, min al-mathani waɗanda ake yawan maimaita su, sannan wal Qur'an al-azim muka baka alqur'ani mai girma. Saboda girman Fatiha ma kaman ma bata cikin Qur'ani, sai da aka bashi Fatiha wacce ake yawan nanata ta, sannan kuma Allah ya ce sai muka baka Qur'ani mai girma. To wannan sura mai girman daraja, wannan sura wanda ba a saukar ba kafin wannan al'umma, wanda saboda girmanta Allah ya saukar da ita a Makka, da aka koma Madina ya ce Jibrilu a ya sake saukar da ita. To ni karatu na irin na da, malamin yayi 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 baki na ya faɗa, na kasa faɗa, ina nan jagwab, wai shi nake ta tayi, ba daidai ba ne wannan. Shekarar ka 50, shekarar ka 60, 70, ka koyi Fatiha. Koyon Fatiha yana da gayar muhimmanci. Sannan ga sirri da yake cikin Fatiha, Allah ne kaɗai ya san iyakacinsa. Sirrin da yake cikin Fatiha, Allah ne kaɗai ya san iyakacin sirrin da yake ciki. Ita Fatiha ita ce Alƙur'ani ɗungurungun. Tun daga Bakara har Nasi yana fassara maka Fatiha ne duka. Tun daga Bakara har Nasi to iya Fatiha ne. In ka samu malami zai gaya ma kowace sura ga hukun ga gurinta a Fatiha. To da ita muke sallah. To mutum ya zama bai iya ba, yana nan yana jagwaggwaba da, yana nan yana yin ta kaca-kaca, to sallah babu. Saboda haka jama'a mu koya. Sannan ga lada da yawa da mutum ya fara, Allah Ubangiji zai fara cewa hamadani abdi, alhamdulillahi rabbil alamin. Sai Allah ya ce mala'iku to kun ga bawa na ya gode mu. Arrahmanir rahim ya ce asna alayya abdi, bawa na ya yaba mu. Maliki yawmiddin ya ce majjadani abdi, bawa na ya girmama ni. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ya ce haza baini wa baina abdi, wannan kuma mun raba biyu, nawa rabi na bawa na rabi. Fali abdi ma sa'ala, duk abin da bawa na ya roke ni zan bashi.
Kana magana da Allah yana baka amsa, kana magana da Allah. To amma ka zo kana cakwakwa alhamdulillah, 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 kai kaga yayi? Kaga bai ba. Eh, al'anta, al'anta, gashi nan dai kace kace gairin mangarubi, wala lalin, wala ralin, aba mana ko wala dalin, wani ma dalin yake cewa wala da da wala dalin, eh ba. Saboda haka jama'a wajibi ne mu koyi Fatiha, mu tsaya mu koye ta, kuma kowa zai iya. Mai cewa bakin su da tsofaffi ba wani bakin tsofaffi, ka tsaya kawai jikanka ya dinga koya maka. Kullum ka koyi aya ɗaya, kullum a kwana 7 sai ka gama koya. Jama'a mun gane wannan ko? To ballanta ne kuma kai uwa uba liman ka dinga mana karatu kace kace, ba za mu yadda ba. Yau daga limamai don Allah mu koyi Fatiha, jama'a mu koyi Fatiha. Yaran mu fa sun iya, ƴaƴanmu da muka haifa wallahi sun iya, kuma muka sa su a gaba ba kowa zai sani ba, sai su koya mana tas. In kuma sun maka kankanta, to ga malamai nan a ko'ina. Da wuya ka ga mutum ya zo ya ce bari in biya tahiyata, tahiya kuma da yawa ba mu iya tahiyar ba. Ijaja annan ba ta yiwa ita ma, ta ijaja. Allah ya sa mu gyara. Mala ya ce to tunda an ce lalle a farilla ce, to wajibi ne mu koye ta alal mukallaf, kowanne cikakken mutum ya koya, idza amkanahu zalika, idan ya samu daman haka, wa wajada mualliman, ya samu malami, to ga malaman Qur'ani nan, kai walau bi ujratin, ko kuɗi zaka biya ka biya, aw fi azminatin dawila, ko da zaka shekara kana koyan Fatiha malam ka shekara. Eh, fa in farrada, ya ce fa in farrada fi ta'allum ma at-tamakkun lam yuzmahu qada'u ma sallahu biduniha fazzan. Idan mutum ya sakaci wajen koyan Fatiha, duk sallolin da ya shi kadai sai ya rama su, ko a duniya ko a lahira. A lahira duka, a duniya karama. Jama'a mun gane wannan ko? Fa in lam yajid man yuhsina, amma idan a garin ku ka rasa wanda ya iya Fatiha, gashi kai kadai ka musulunta, sallaha bi duniya, sai ka dinga sallah ba Fatiha. Wa inda bulagul faslu bayna takbiri war ruku'i bis sukuti, ana so ka raba tsakanin kabbara da ruku'u kai shiru. In ka kabbara tunda baka yi ba sai kai gwalam, can an jima kuma sai kai ruku'u. Wal aula an yakuna al faslu bizikr, abin da yafi kyau to kar kai shiru. In ka iya subhanallahi sai kai kaman so 20 ko 30, Allahu akbar, subhanallah, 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 tunda baka iya Fatiha ba. Wakila yafsulu bainahuma bi qadari qira'atil Fatiha wa sura, wani ya ce tsakanin kabbararsa da ruku'unsa a samu kaman a karanta Fatiha da sura din. Wakila bi wujubil ityani bi dhikrin badala, wani malami ya ce wajibi ne a zo da zikiri a madadin Fatiha, kaman wanda wani ya ce wa manzala shi bai iya Fatiha ba, annabi ya ce zaka iya cewa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ya ce zai iya faɗa, ya ce to kai ka dinga yi kafin ka iya Fatiha. Jama'a mun gane wannan ko? Allah ya sa mu dace. Hal tajibu al-fatiha fi jami'ir raka'ati salati? Shin kowace raka'a sai an yi mata Fatiha? To kai daga jin wannan farallan sallan ba irin namu ba ne. Fatiha na ta tono mana abubuwa a cikin ta. Yanzu sallah mai raka'a huɗu ko sai mun yi Fatiha huɗu kenan? Ya zama dole mai raka'a biyu sai mun yi biyu, mai raka'a uku sai mun yi uku.
Al-mashhur, shahararren zance, annal fatiha ta wajibatun fi jami'i raka'ati sala, kowace raka'a sai an mata fatiha. Wakila ma wasu malamai suka ce tajibu fil julli, mafi yawanci ayi mata fatiha, mafi karanci in ba yi ba ba komai. Wala tajibu fil kulli, bata wajaba duka ba. Mai raka'a huɗu idan kai fatiha uku, to ta hudun sai ka manta, ba komai. Ka ji wani karatu kuma. Fafin ruba'iyya tajibu fi salasi raka'at, a mai raka'a huɗu wajibi ne a uku kai fatiha. Wa fi sulasiya tajibu fi raka'ataini, mai raka'a uku wajibi ne kai a raka'a biyu. Wa tajibu fi raka'atai sunaiya jami'an, amma mai biyu duka sai ka musu, ba dama kai ɗaya ba ɗaya ba kai a ɗaya ba. Amma rabi'atul ruba'iyya, amma raka'a ta huɗu mai raka'a huɗu, wa salisatu thulathiyya, da raka'a ta uku a mai raka'a ta uku, to fa hiya fihi ma sunnatun, a wannan raka'o'i na ƙarshe ƙarshen nan sunna ne, laka kulli sunani, ba kaman sauran sunnoni ba. Littifaqil qawlaini, domin an samu maganganu guda biyu sun yi ittifaki ala anna tarkaha amdan kullaha aw ba'daha, cewa duk wanda ya bar Fatiha da gangan gaba ɗayanta ko shashinta, mubdilun lissalati, ya bata masa, ya wargaza masa wacece. To Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu gama lafiya. To jama'a, Allah ya kawo mu ranar da za mu yi ma'ajiya, saboda labari da na baku ko da ya kamata mu yi karatu sati mai zuwa, in ya so azumi ya rage sati ɗaya sai mu tafi hutu. To sati mai zuwa muna da gagarumin lacca ko ta kwana 3, ranar Alhamis da Juma'a da kuma Asabar, a nan masallacin ƙofar gidanmu. In Allah yadda za a gabatar da wannan lacca. Muna gayyatan kowa da kowa, a ba da himma a je a saurari manya-manyan nasihohi daga bakin manya-manyan malumanmu, wanda muna sa rai in Allah ya yarda, insha Allah, shi mataimakin malam na ɗaya, a Sheikh Muhammad Yusuf Sambo Rigacikun daga garin Kaduna, shi zai buɗe mana wannan wa'azi namu na rufe makaranta. Allah ya tabbatar mana da wannan. Wanda zai rufa masa baya akwai Sheikh Idris Abu Shuraiha daga Mina. Muna sa rai insha Allah shine zai zo malam ya gama ya mana wasu jawabai a wannan rana ta farko kenan. Rana ta biyu muna da Sheikh Modu Mustapha daga Maiduguri, insha Allah, insha Allah. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun illa an yasha Allah ko insha Allah, insha Allah. Tabarruki kenan. Shi kuma muna tare da malam, yana tare da malam wani Yusuf ne ko Yusuf Bamalli, Mustapha Bamalli ko, shine zai gabatar da shi insha Allah. Rana ta uku muna da wane ne? Sheikh Dala ko Malam Dala, wanne kuka zaba? Sheikh
Honorable Alhaji.
Alhaji, hadda Alhaji a ciki? Ni ne nan Alhaji. In Allah yadda Sheikh Dalha shi zai kammala mana ranar Asabar, tare da wanda zai gabatar da shi Dr. Isa Abdullahi daga jami'an Kashere insha Allah. Allah ya tabbatar mana da wannan buri namu. Saboda haka alayi halin za mu yi matsaya a nan, saboda satin gaba kuma wancan ai azumi ne ko? Bai wuce kwana 2 ba ko kwana 3 sai kaga an tashi da. Allah ya nuna mana, Allah ya sa mu dace. Bayan isha ne Bayan isha ne, kowa ya ishe shi a gida, ba sai an je an cika masallacin. Kasan kaman wannan yake ba yi da mu barwa baki ko a wajen ma Allah yadda za mu gansu. In Allah ya sa abubuwa sun yi kyau, kana wajen ma, insha Allah haka muke fata. Saboda haka kai isha sai ka gangara, kar dai ka daɗe bayan ishan ne dai. Mun gane wannan ko? Shi masallacin ba za a yi isha a cikinsa ba, ko kaji ba za a yi isha a cikin masallacin. Za mu yi ram da shi. Ko ka je ba za ka samu shiga kai isha ba. Mu ma a bayan layi za mu yi ishan mu, saboda shi shirya wajen kasa wannan manya-manyan malamai da jama'a su kansu suna da tawaga. To ko to mu kuma yan gari ya bai kamata mu je mu tattare. To wannan shine dalilin da yasa ko ka je kuma in Allah da kana waje ba za ka ga duk abin da ake yi insha Allah. Za a yi wani siddabaru, in dai bai fi ƙarfin mu ba, siddabaru, amma na halal. Allah ya taimake mu. Sannan kuma masu manyan wayoyi ma, in Allah ya dai ba wani matsala, kana zaune zaka kana ganin cikin masallacin gashi nan, live stream ɗin nan ko yanzu wanda yake bayan nan yana kallon mu, yana ji, wanda yake China ma yana kallon mu a wannan fa abin da kake gani, yana kallon mu yana ji. To ballanta ne ranar za a zo da katuwar kyamara da abubuwa. Muna fatan Allah ya taimake mu, kuma wanda duk yake shirin ya taimaka waɗannan samari ga irin su nan dai, irin waɗannan su ne suka yi abin, mu 'yan kallo ne, su suka shishirya abubuwa. Muna fatan wanda ya ga zai yi wani da hoɓɓasa ko da da ruwan sha ne, ana maraba da shi. Allah kuma ya saka musu da alkhairi. To alhamdulillah, alhamdulillah, jama'ar wannan anguwa, bana ma Allah ya kawo mu ƙarshen karatu na wannan jiko. Muna fatan abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan shi, da mu da iyayenmu da malumanmu da kuma sauran 'yan uwa waɗanda suka koma zuwa ga Allah. Muna roƙon Allah abin da aka samu kuskure ko aka samu rashin fahimta, wannan daga gare ni ne, rashin ilimi shi ya jawo ko subutar baki. Ina roƙon Allah yafiya kuma ya ba mu ikon gyarawa kafin mu koma gare shi. Abu na biyu, wannan anguwa ina roƙa muku Allah ya saka muku da alkhairi. Yanda kuke taruwa ku zo ku ji waɗannan littattafai nesa da kusa da kuke tahowa, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya biya ku da gidan aljanna. Allah ya sa wannan karatu ya muku sanadiyan samun rahama a ranar tashin alkiyama. ‘Ya'yanku Allah ya musu albarka, matanku Allah ya musu albarka, sana'o'inku Allah ya sanya musu albarka. Waɗanda suke tallafa wannan karatu da ƙarfinsu da tunaninsu da basirarsu har da dukiyoyinsu ma, muna roƙa musu Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya da gidan aljanna. Ina gabatar da godiya zuwa ga shugaba na wannan reshe, Malam Muhammadu, da wato majalisarsa ta malamai da ta gudanarwa da ta yan agaji, goyon bayan da yake ba mu ɗin nan, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka wa majalisar tashi da alkhairi, Allah ya jagorance su ya dora su akan daidai, Allah ya sa wannan aiki rabon aljanna ne. Ina gabatar da godiya ta musamman ga shi Alhaji Muhammadu Sani Tenten, wanda yake ta hidima a masallacin nan, kwana-kwanan can ya shimfiɗa mana wannan darduma kuma abubuwa suna tafiya. Muna fatan Allah ya jagorance shi da sauran aminansa wanda ban ma san sunansu ba da.
Da sauran waɗanda suke ba da gudunmawa, komai yake tafiya daidai. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah kar ya gajishe ku, Allah ya taimake ku, Allah ya sanya wa dukiyoyinku albarka. Matanku a cikin gida ina musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi. Yanda suke saurara wannan, Allah ya fahimtar da su abin da suke saurare. Allah ya kai musu arzikinsu cikin ɗakunansu. ‘Ya'yansu Allah ya musu albarka, damuwoyinsu Allah ya kwaranye musu. Ina gabatar da addu'a ta musamman ga shi ko tim na midiya namu wanda Malam Bello yake jagoranta, wanda kun ga shekara gudan nan kamar in ba rasuwar ɗan shi ba, kamar bai yi fashi ba. Ai ya sani na. Rasuwar ɗan nashi ma kamar ba nan ne bai zo ba. Ko nan ne bai zo ba. To Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan abin da suke yadawa Allah ya karɓa musu. Allah ya karɓa da hannunsa na dama. Allah ne kadai ya san iya inda abin yake zuwa. Rana ɗaya in aka samu tangarɗa sai ka ji wayoyi, ba ma waya ba. Karatu waje kaza an samu tuntuɓe. Amma kafin ka ji wannan shuru, karatu yana ta tafiya, mutane suna ta amfana. Allah ya karɓa muku, Allah ya sanya muku a mizanin lada. Ba za mu iya biyan ku ba, ba ma biyan naku, Allah ne zai biya ku. Yanzu yanda za ku gane wannan mutumin ɗan baiwa ne, Bello ɗin nan ba? Wallahi malam ɗan baiwa ne. Kaga wannan wayar, kowa ya kalle ta, 130,000 ya siye ta bashi. 130,000. Ina rasa yadda aka yi samu 60,000 ma ya bayar. Wallahi malam a wajen irin masu bayarwa dan a dinga baya kaɗan kaɗan. Yanzu ya ba da 60, saura nawa? 70. Dan aikin mu fa. Wallahi ba kokobo na a ciki, ba na kwamiti a ciki. 130,000 kuma ya ba da lokacinsa. Kuma mu ce za mu shiga aljanna irin tashi don neman rigima. Da mi zai biyo ka? Wallahi ko shawara da ni bai, sai dai ya nuna min waya. Na ce ma Bello, ina aka samu wannan 130,000? Saboda tamun ta yi sanyi. Wata wadda muka siya 70,000 ma yanzu ta riga ta yi. To kagan ba ɗan baiwa ba, wani ne zai ya ba da lokacinsa? Duk inda za mu je karatu, a nan garin ne, a wajen garin nan, da shi muke tafiya. Ya bar iyalansa, ya bar komai. Ga su nan su Malam Adam duk sun fara koya, su Siraju duka suna kan hanya. To amma ka samu mutum mai zuciya, to wannan dole mu masa addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma yan bayan Allah ya saka muku da alkhairi. Allah kuma ya taimake mu, Allah ya dora mu akan daidai, ya ba mu ikon irin wannan zuciyar da za mu ciyar da addini gaba. Ba ma tuna me za mu samu, ba ma tuna me za a ba mu, muna neman dai Allah ya karɓa aikin. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya karɓa. A ƙarshe kwamitin makaranta, ina muku addu'an Allah ya saka muku da alkhairi. Jawo karatun nan da kuka yi nan muke ta ƙoƙarin zuwa mu kuma kun taimake mu, kun kuma taimaka wa al'umma. Inda kuka taimake mu nan Allah ya taimake ku. Shugaban ku Malam Sabiu da mataimakinsa Alaramma, ina jin daɗin yadda kuke gudanar da ayyuka, sai dai wasu 'yan kwamitin sun ɗan yi sanyi. In Allah ya da bayan sallah za mu musu allura, su dawo a ci gaba da aiki. Aiki ne na kashe kuɗi, aiki ne na kashe kuɗi. Jama'a 'yan kwamiti suna da mitin, to za su ba da lokacinsu. Kuma kar ka ɗauka za su ɗura kuɗi a aljihu ne, kowa ana ƙoƙarin ya zaro ne. To wani bai gane ba sai ya ɗan yi laƙwas, za mu dawo da kai, ko ka yi laƙwas za mu dawo da kai, ni ma zan shiga kwamitin, ka gani ma ina bayarwa. A gani mun gane wannan ko? Saboda haka wanda bai shigo ba ma za mu shigo da shi, saboda ya zama a gudu tare a kuma tsira tare. Saboda haka gaskiya ni dai ina farin ciki da wannan karatu naku, kuma ina muku addu'a Sannan a ƙarshe manya-manyan malumanmu da suke halartar wannan guri, irin su limaminmu Malam Ilyasu Isa Lawan, ga sunan dai ba sai na lissafa su ba, su ne a nan. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sanya wa ilimin su albarka. Ba fa ba za su yi wannan karatun ba ne, ina ta faɗa. Suna zuwa ne su ƙarfafa mana gwiwa tsakani da Allah. Eh, suna zuwa ne su ƙarfafa mana gwiwa. To kuma dama haka ne, wani ganinsa a waje sai ya sa wani ya zo wajen, wani ma yana zuwa, a to zan je. Eh, to sirrin da Allah ya sanya musu na zubar da damuwa, na zubar da girman kai, na zubar da komai, su yadda su zo su zauna har ma ɗalibansu su gansu, to Allah ya ɗaga darajojinsu. Wannan ba haɗuwa ba ne. Allah ya ɗaga darajojinku malam, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ɗaga gidajenku, Allah ya fifita ku, Allah ya wa rayuwarku albarka. Kowa da kowa nan mutumina ne, ina kuma muku addu'a Allah ya saka muku da alkhairi. Ina kuma roƙon yafiya wanda ya kira waya ya ga ban ɗaga ba. To tsakani da Allah ne ba wani uzuri ba, to sai dai ko na sa ta silent. Wani lokaci idan bacci ya ɗan yi min yawa ban kashe waya ni, to sai dan rufe ta shiru. Idan na tashi na ga miss call kaman 7 ko 10, to in akwai ɗan abubuwa a wayan zan bi baya. In kuma ka ji shiru, don Allah ba walakanci ba ne, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri don Allah, ku yi haƙuri. Kuma bugo wayan yana faranta min rai. Ni ba taɓa buga mun waya ɓata min rai ba kwata-kwata. Saboda haka a buga wayan a yi tambaya mai ma'ana, in na sani na faɗa, in ban sani ban ce ban sani ba. Ni ba ni da wani matsala, in ban sani ba ban sani ba kawai. Kuma don Allah ka yi haƙuri, ban sanin ba ne. Kar ka ce a dan kai ne, ba wani dan kai ne, ban sanin ba ne. Jama'a don Allah ya haƙuri. Haka nan duk wanda na yi masa wani abu ko yana ƙoƙarin ya ɗaga hannu na kau da kai, don Allah ya haƙuri, ba kuskure ba, ba ganganci ba ne, kuskure ne irin na ɗan adam. Na yafe muku duk abin da kuka yi min, na yafe muku. Duk wanda ya yi gulmata to na yafe mishi. Eh, to ni ma ina roƙon yafiya. Eh, ka sai ta gulma ba ta da wahala ne. Eh, ka yau malam yayi dariya da yawa, ka kai gulmata. Yau karatun ba kamar ran shaba ce, ka kai gulmata, to duk na yafi. Allah ya taimake mu, Allah ya dora mu akan daidai, Allah ya haɗa mu aljannar firdausi tare da rahamarsa, Allah kuma ya sa mu azumi lafiya, mu dawo lafiya. Bana ma in Allah yadda zan je garin Wasai ne kamar yadda na je bara, kuma nan za mu je dai mu gwada abin da Allah ya sa. A roƙa mana Allah mu yi dan Allah. Allah ya raba mu da riya, Allah ya raba mu da girman kai, Allah ya raba mu da faɗan abin da ba mu sani ba. Allah ya sa komai za mu faɗa mu faɗa domin Allah. Kuma wannan roƙa muku Allah, komai za ku yi ku yi domin Allah. Allah ya raba mu da kini bibi da nuna iyawa, ya sa mu faɗi abin da Allah yake so ya yarda da shi. In ajalin mu ya zo, Allah ya sa mu cika da kalmar shahada. Assalamu alaikum wa rahmatullah.